Assalamu alaikum masu saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, yana cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi, wanda Aisha iya Bago da ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Mami ta ce bata yarda ba akan auren Aisha. To sai yau kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Zuciyar Masoyi babi na 11. Yana matuƙar tsoron Mami yadda ta nuna rashin son ta akan Aisha. Ya san Mami sosai, idan ta nuna ƙin mutum a fili babu wanda ya isa sa ta dole. Ya kalle ta idanun shi suka yi ja. Ya ce, "Aisha, idan aka ce za a ɗaura mana aure cikin satin nan zaki amince?" A firgice take kallonsa tana girgiza kai, gaba ɗaya ta gama rikicewa. Ta ce, "Ni dai ka yi haƙuri, ba dai yanzu ba." Ta zuba masa idanunta, shi ma ita yake kallo. Ya ce, "Yes, na matsa a ce kin zama matata." Ta ce, "Ni dai ka yi haƙuri, idan kuma ka damu sai yanzu to kana iya samun wata, ni sai zuwa wani lokacin." Ya ji haushin maganarta, amma yadda ta yi maganar ya gane yarintarta a fili. Ya zabga mata harara yana mai jin tsaki. Ya ce, "Ai ba sai kin gaya min ni kaɗai nake haukana a kanki ba, na san ba kya so na." Ta kalle shi kamar za ta yi kuka. "Ka yi haƙuri don Allah, ba haka nake nufi ba." Bai sake ce mata komai ba, ya juya ya bar ta ana. Sai ta ji ba daɗi a ranta, daman kuma ta lura tun zuwansa ta fuskanci kamar yana tare da damuwa. To har zuwa kwana 2 da maganarsu da Mami bata sake tada zancen ba, a iya nasa tunanin ko Mami ta haƙura ne. Wani satin Mami take sa ran tafiyar ta zuwa Egypt dubo mahaifinta da ke kwance ba lafiya, shine dalilin da yasa ta ajiye komai ta bari sai ta dawo. Amman a wayewar garin Juma'a labarin rasuwarsa ta same su, don haka cikin rashin shiri ta yi tafiyar ita da Stima, yayin da Dadi da Abdallah sai ranar Saturday suka bi jirgin yamma suka isa. Washe gari uku Dadi ya dawo, Abdallah kuwa kwanansa 10 suka juyo tare da Stima da Minal saboda makaranta. Mami ta zauna saboda tafiyar ba ta kusa bace, dole ta zauna har a yi 40. Kusan da ya dawo da washe gari sai da ya je ya ga Aisha, ya rinka nuna mata yadda ya yi missing ɗinta na kwana 2 da bai ganta ba. Aisha ta rinka kallonsa yana bata mamaki, ko kaɗan baya da riƙo iya tunaninta fushi da ya yi ranar da ya yi zuwansa na ƙarshe shi ya hana shi dawowa. Sai da ya sanar mata da rasuwar da aka yi musu, ta yi masa gaisuwa, ya ce idan Mami ta dawo zai zo ya ɗauke ta ya kai ta ta yi mata gaisuwa. Ta amsa da to, amma ita kam sai ta tsinci kanta tana mai tsoron shiga cikin family ɗinsu. Sun sake zama na musamman da Dadi akan maganarsa da Aisha, ya shaida wa Dadi ya sanar da iyayenta cikin satin nan zai zo. Bai dai samu Malam Abu a gida ba, amma ya gaya mata ta sanar da Inna ko Gwaggo Laure da ta zo. Haka ta sa Aisha gaba da zancen Abdallah, shi yasa har daren ranar da Dadi zai zo din da Abdallah ya zo sai da ya saka shi a gaba, sannan ya sake tuna mata akan ta sanar saboda ya san halin kayansa. Sai a wayewar garin ranar Lahadi Malam Abu ya fito zai fita, suna sallama da Gwaggo Laure domin ita ma a ranar za ta wuce. Sannan ta shiga rumfar Inna da ƙyar take gaya mata. Inna ta hau salati ta fito tana sanar da Malam Abu. Ya kira Aisha yana kuma tambayar ta, ta amsa da yau da yamma ƙarfe 4. Gwaggo Laure ta ce, "Ma'aiki Annabi Muhammadu, ke yanzu dan iskanci gidan surukan naki za su zo shine kika ƙi yin magana?" Inna za ta kuma yin magana, Usman dakatar da Inna ya ce, "Ai mun gode wa Allah ma da aka samu Allah ya matsi bakinta ta faɗa. Ai da sai dai an jima kai ku ga baki." Inna ta ce za ta aikata, ai wannan yarinyar ban san halin wa ta ɗauko ba. Gwaggo Laure ta riƙe baki ta ce, "Miskili kafin mahaukaci ban haushi. Yarinyar kin zama sai ka ce harsashi a cikin gida." Aisha ta haɗa rai haɗe da shigewa ɗaki. Malam Abu ya ce aiko bai ga ta fita ba. Nan da nan aka shiga gyara gidan. Ɗakin su Yaya Yusuf da ke soro aka buɗe aka gyara, da yake ɗayar ƙofar ta fita waje. Gwaggo Laure ma fasa tafiyarsa yayin da Inna ta ba wa Usman kuɗin mashin ya je ya gayo wa Anti Maryam ta yi musu ɗan abin da za ta tare su da shi. Malam Abu da kansa ya bar komai ya tafi ya gaya wa Alhaji Aminu domin a ranar zai yi tafiya. To haka nan Alhaji Aminu ya ji maganar daga sama, dole da shi za a karɓi baƙi. To shi ma ɗin sai barin tafiyar yayi, yana jinjina al'amarin Allah yadda ya ƙwallafa ransa akan ya haɗa jininsa da yarinyar. Allah bai nufa ba har saɓani suka yi ta samu da mai ɗakinsa. Ƙarfe 3 Anti Maryam ta iso da kulolin snack iri-iri da juice. Ɗakin su Yaya Yusuf ya sha gyara, Aka shimfiɗa ƙatuwar dadduma. Aisha kuwa barin gidan ma ta yi gaba ɗaya. Dadi ya cika alkawari ya dangana ga iyayen Aisha. An yi barkwanci musamman ga Alhaji Aminu. To duk yadda Dadi ya yi tunaninsu sai ya tarar da su ba haka ba. Sai dai ƙarfin hali da rufin asirin Ubangiji, amma ta ko ina babu. Sai dai ya ji daɗin ganin mahaifin Aisha da gani zai yi dattako. Shi dai Malam Abu zaune yake yana bin Alhaji Ishaq da kallo, tsabar kamannin da yake hangowa a fuskarsa ta yi masa kama da wata fuskar. A haka aka yi abin da za a yi. Dadi ya tambayar ma ɗansa kuma mafi soyuwa a cikin 'ya'yansa auren Aisha. Alhaji Aminu ne ya ba da Aishar ga Abdallah, cikin murna da farin ciki suka rabu. Bayan Dadi ya dawo, Abdallah zaune a gaban mahaifinsa ya yi shiru yana jiran daga daɗin sai ya ji mai zai ci dangane da zuwansa, don gaba ɗaya baya cikin natsuwarsa, burinsa bai wuce ya ji mai daɗi zai ce ba. Dadi ya ɗan nisa sannan ya ɗago ido yana kallon Abdallah sosai. Yaron nasa ke bashi tausayi ganin yadda soyayya ta maida shi cikin ƙanƙanin lokacin. Wajen ya ɗauki shiru zuwa na wani lokaci sannan Dadi ya iya kiran sunan shi. Abdallah ya ɗago yana duban Dadi. Dadi ya ce, Abdallah, Aisha dai ta yi maka ko? Ya sunkuyar da kansa ƙasa yana jin yadda gumi ke bin jikinsa. Dadi ya sake numfasawa ya girgiza kai ya ce, shikenan. Yanzu a yadda nake ganin a aika musu da dukiyar aure da duk wani abin da ya kamata, amma a bari sai zuwa hutun ƙarshen shekara sai a yi bikin, ta yadda za ka samu hutunka gaba ɗaya.
Abdallah ya jinjina kai, Dadi ya ci gaba, sannan ya ce akwai buƙatar a sai musu gida babba mai wadatar guri musamman saboda taron ɗaurin aure, sai motar hawa. Ina ganin biyu ko uku za ta musu, sai ma'aikatan da za su taimaka musu da gyara ko'ina. Abdallah ya ɗago idanun shi yana wa Dadi kallon murna yana sake wa Dadi godiya. Dadi ya girgiza kai yana lumshe idanun shi, shi a wajensa Abdallah ya cancanci fiye da komai a gunsa domin samar masa farin ciki. Tun safiyar ranar Litinin Dadi ya samu saƙon da yake jira daga South Korea, suna neman su domin yin interview a nan reshen su da ke Denmark, don haka Dadi ya sa hannu akan Abdallah ne zai yi tafiyar. Wayewar garin Talata kenan zai bi jirgin Lagos domin ta Lagos za su tashi. Ya kasance Abdallah cikin uzuri yake har gurin magariba. Da ƙyar ya samu bayan sallar isha'i ya tafi gurin Aisha shi da Salis. Ya Yusuf ne ya fito yake masa bayanin ai tana can gidan Anti Maryam. Abdallah ya duba agogonsa yana da sauran lokacin. Yi sallama da Yaya Yusuf suka wuce. Tun yamma ta je gidan Anti Maryam, ita kuma ta riƙe ta sai ta kwana. Don haka sallar isha kaɗai ta yi ta naɗe a gado. Har ta fara bacci Anti Maryam ta taɓa ta, ta je in ci Abdallah. Ta miƙe tana kallon Anti Maryam sannan ta dubi agogo. Tara saura kwata sannan ta miƙe a hankali ta canza kayan jikinta. Da sallama ta shiga falon baƙin, yana tsaye daidai ƙofar da za ta sada shi da ita. Hannayensa rungume a ƙirjinsa, ya langwabar da kai a jikin bango. Bata ji amsawar tasa ba, amma ta lura da yanayin kallon da yake bin ta da shi. Ta ɗauke idanunta don ta riga da ta saba da wannan mayataccen kallon nasa. A hankali ya zo dab da ita, ya zauna suka haɗa ido, ya gane har ta fara bacci. Ya lamshe idanun shi yana mai tabbatar wa kansa muddin ya same ta zai ji daɗin rayuwa da ita, ya faɗa a ƙasar ransa. Komai nata ba ta cika ɗaukar sa mai wuya ba, hasali ma ita ba komai yi dame ta ba. Duka bai fi rabin awa da mintuna da idar da sallar isha ba, amma har ta yi bacci. Takan sauƙaƙa wa rayuwarta akan abubuwa da dama, hakan ya sa take sake shiga ransa sosai da sosai. Yanayin kallon da yake mata ya sa ƙirjinta ya rinƙa bugawa. Abdullah ya kira sunanta ya ce, Aisha, I love you. I really love you. Please tell me, do you love me? Ta yi shiru bata ce komai ba, ta shiga wani yanayi na daban. Ta rasa gane kanta me ke shirin faruwa da rayuwarta, ta furta hakan a cikin ranta. Abdallah na son ruguza mata zuciya da waɗannan idanun nashi masu firgita duk zuciyar wanda aka kalla. Ta kasa tantance da farin ciki take ciki ko tashin hankali. A lokaci guda kam ta ji kamar ta tambaye shi ko zai iya amsa mata tambayoyin da suka cinkushe a ƙasar ranta masu neman tarwatsa mata zuciya Da tsantsar jiki da idanu take bin sa da kallo, tana son ta gano ko shi ma ya shiga makamancin halin da take ciki. Shi ma ita yake kallo, ya yi murmushi, daman ya san ba za ta iya furta kalmar da ya nema daga gunta ba. A cikin zuciyarsa ya furta, "Oh, ni Abdallah tawa ta same ni, na shiga wanting." Ya zuba mata manyan idanun shi, ya ce, "Gobe zan yi tafiya." Ta ɗago dara-daran idanunta ta kalle shi, ya sake yin murmushi ya ce, "A kallon ki na gane tambayar ki. Aisha, ni ba zan yarda da wannan shirin naki ba, idan mun yi aure ki dinga yi min magana." Gaskiya, ya faɗa har da turo baki. Bata san sanda murmushi ya kubce mata ba, shi ma dariya yayi. "Amma na san abin da zai dinga miki, zaki dinga yi min magana sosai, ni kaɗai na san abin." Ta sake yin murmushi, yana kallon ta, ƙaunarsa na sake huda masa zuciyarsa. Ya ɗan gyara murya cikin natsuwa ya ce, "Aisha, zan je interview a Denmark gobe. Za mu wuce Lagos, ta can za mu tashi. Nan da kwana 3 zan zauna interview. Aisha, ki min addu'ar samun nasara. Daddy ya zaɓi da in je in zauna masa, har ina jin tsoro kar in yi disappointing ɗinsa." Ya faɗa yana kallon ƙwayar idanunta. Yana son ta ce wani abu, ta fahimci abin da shirin nasa yake nufi. Ta ɗan girgiza kai, sannan a hankali ta ce, "Za ka yi nasara." Ya ɗan kalle ta ya ce, "Me yasa kika ce hakan?" Ta ce, "Na san za ka yi nasara in Allah ya so." Ya lamshe idanun shi yana mai jin sanyi na ratsa kowane sashi na gangar jikinsa. Ko ba komai yau ta zo masa da abubuwa masu muhimmanci daga gare ta. Ya ce, "To Allah ya sa Aisha, babu igiyar aure na a kanki, amma ina da matuƙar kishi, most especially a kanki. Sati 2 kawai zan yi. Aisha, dan Allah kada ki bari wani ya shiga tsakaninmu. Kar ki amince da duk wani abu da zai bata tsakaninmu. A yanzu haka na san ni ba wani zaunanne ne a ranki ba, amma ina sa ran idan mun yi aure zaki so ni." Aisha tana jin tamkar in tafi da ke idan mun je can a ɗaura mana aure. Aisha, ina son Allah ya bani ikon yi miki abin da zai sa ki so ni idan mun yi aure. Yadda yake maganar ya daɗa sa ƙirjinta ya ci gaba da bugawa, wurare daban-daban na halittar jikinta ke buɗe suna karɓar saƙonninsa. A zuciyarta tana son ta furta masa ko da kalma ɗaya ce mai muhimmanci da zai tafi da shi, amma hakan ya gagare ta, sai bin shi take da shanyayyun idanunta yayin da take sake kashewa Abdallah jiki. Abdallah ya dubi agogon hannun shi, ƙarfe 10 ta shige. Ya ce, "Wai kar anti ta yi fushi da ni. Past 10." Aisha ta miƙe cikin sanyin jiki. Har sauri kike ki tafi ki bar ni ko?" Ta sunkuyar da kai, shi ma ya miƙe ya ce, "Akwai zanen kamfani da guest house da zan yi a can, shine nake ganin zai tsayar da ni har tsawon sati 2. Banda haka da next week zan juyo." Saitin da take tsaye nan ya tsaya suna kallon juna. Ya saka hannuwan shi duka a cikin aljihun wandonsa. Ƙara step uku ya yi zuwa inda take, har suna jin bugun zuciyoyinsu. Ya zuba mata idanun shi, shi dai yana son ta har bai san yadda zai misalta ba. Ita ɗin wata sashi ce ta zuciyarsa. Ya sake tsare ta da ido ya ce, "Aisha, me zaki bani zan tafi?" Ta yi shiru ta kasa cewa komai. Ya ce, "To ke me kike so daga gare ni?" Ta girgiza kai. Ya murmushi ya ce, "Gobe Salisu zai kawo sako har da na siya Yusuf dukansu." Ta kalle shi tana tunanin shi baya gajiya da kyauta ne. Ta tuna kyautar kuɗin da ya yi mata ba a kai sati guda ba har tsoro suka bata. Da sauri ta rufe ledar ta wurga su bayan akwatin kayanta. Har zuwa yau bata kuma bi ta kansu ba. Hakanan babu wanda ya san da su. Yanayinta ya kalla ya gane tana son yi masa godiya ne. Kawai ya share ta ya ci gaba. Ya sake duba agogo ya ce, "Let me go, Aisha. Please say something for me wanda zai min rakiya da rage min yawan kewarki da zan yi har tsawon sati 2." Ya zuba mata idanun shi ya ce, "I'm gonna miss you, Aisha, please." Ya maimaita kusan sau uku, "Ki ce min wani abu mana." Still tana tsaye kamar an sassaka ta. Ya ga alamun bata da niyyar yin magana ya ce, "Ba za ki gaya min komai ba, ko haka kike son na tafi?" Ya furta hakan yana mai langwabar da kai. "To mu je har gaban antin na ce ta roƙe ki ki gaya min abin da zai dinga taya ni bacci." A hankali yake matsota tana ja da baya har ta manne da bangon ɗakin, yayin da zuciyarta ke dokawa tana harbawa. Gaba ɗaya jikinta ya gama mutuwa murus, ƙafafuwa sun gaza tsayuwa a karan kansu. Da ƙyar ta iya tattaro dukan wani kuzarin da ke jikinta ta furta, "I will miss you too." Haɗin lalmushe idanunta tana jin wani sanyi na ratsa sansar jikinta. Ya sake matsota sosai, ya tsaya kawai yana kallon bakinta da yadda ya Budi ya furta kalmar, sai ya ji kamar ya ɗaura bakinsa akan nata mai abin sha'awa. Ya zuba wa bakin ido yana mai cizon lips ɗin shi. Gefen shi ta za ta wuce don ba za ta iya jurewa kallon da yake bin ta da shi ba. Ya kamo tafin hannunta cikin nasa ya matse su gam. Wani shock suka ji a lokaci guda yana musu yawo a jikinsu sakamakon haɗuwar da tafin hannayensu. Ƙoƙarin cire hannunta take yi daga nasa ba tare da sun kalli juna ba. Sausauta riƙonta ya yi, ta zama hannunta ta tsaya daidai bakin ƙofar cikin tana kallon sa. Yadda yake kallon sa ne ya sa ta rinka jin wani abu a tare da ita. Nan da nan ta juya ta shige idan ba ta son irin abin da ta fara ji a game da shi ɗin. Bata san iya lokacin da ya bata kafin ya tafi ba. Tafiyar Abdallah da kwana 6 mamansa ta dawo Najeriya. To abin da ta tarar ya masifar gigita ta, domin Dadi ya gama zartar da komai na batun auren Abdallah. Abin ya ɗaure mata kai, tana can Dadi na nan yana shirin yi wa Abdallah aure ba tare da ita ma an tuntuɓe ta ba. Tsawon kwanakin da yawa Dadi ke nuna mata me za a jira tunda Allah Abdallah ɗin ya haɗu da yarinyar, kuma ta kowane ɓangare yarinyar ta yi, illa ɗaya gare ta shine su ɗin ba wasu ba ne. Ya nuna mata wannan ba wani abu ba ne tunda Abdallah yana son yarinyar, babu abin da zai gagara. Mami ta ce amma auren farko da za a taɓa yi a gidan nan ya dace a ce 'yar manyan mutane zai aura, ko ma ba haka ba a samu wacce aka san halinta ciki da waje ba irin wannan ba, dan ni halin da na ji daga bakin mutane bata min ba a matsayin matar da Abdallah zai aura. Dadi ya yi murmushin, to ke baki san mutum da shi da kansa bai san yadda halinsa yake ba sai mutane sun faɗa. To duk yadda Dadi ya bullo mata sai ta ce ba haka ba. A ƙarshe ce shi kam ya riga ya gama magana, in Allah ya so Abdallah ba shi da wata mata sai zaɓin ransa, sai kuma idan ɓangaren yarinyar ne suka ƙi. Ran mami in yayi dubu to ya ɓaci kwata-kwata a wannan ta ƙi jinin yadda Dadi yake mata, musamman akan Abdallah. Dr. Sagir ta fara sa aka nemo mata, ta tuhume shi akan maganar yarinyar da Abdallah yake nema. Iya abin da ya sani shi ya faɗa mata. To shi ɗin yana da sauran kima a idon mami, amma Salis kuwa fata-fata ta yi masa, ta kuma rantse akan idan har ta kama shi yana da hannu a haɗin Abdallah da yarinyar nan, to ya kawo ƙarshen aikinsa, domin wannan karin ba da Salis Abdallah ya yi tafiyar ba, tare da security ɗin Dadi suka yi, Arke da Emmanuel, shi ma isas ne na Dadi. Hatta part ɗin Abdallah mami da kanta ta je, babu wani abu da ta samu na game da yarinyar. Mami na cikin wannan tashin hankalin Mama Hafsat ta dira a Kebbi ta zo yi wa mata gaisuwa, ta tarar da wannan mummunan labarin. Kusan ma hankalin Mama Hafsa har ya fi na Mama ƙololuwar tashi. Ita Mama Hafsa a yadda suke ji a yanzu, ita da Fa'iza da su rasa Abdallah ƙwara su rasa mahaifin Fa'iza. To duk dai yadda Mami ta kai ga bincikenta akan Aisha bata samu komai ba. Mama Hafsa ce ta fara kawo shawara su je inda iyayen Aisha suka same su. Haka kuwa aka yi. Da yamma ranar Lahadi Mami ta sa Musa ya tuka su don ta san duk munafukanta ne. Sun san inda Abdallah ke neman aure. Har gidan Malam Abu, tun daga inda suka sauke suka tako lungun gidan komai ya fara tsinkewa Mami, kamar ta zub da ƙwalla haka take ji. Ta ma yaya Abdallah mai ƙyanƙyami yake iya shigowa wannan ƙazamin lunguna? Aisha na tsakar gida ta gama daka kayan miya tana gyara zogale da za ta musu miya. Kamar wadda aka ce ta tashi, kawai ta shiga ɗakinta, ita kanta ta rasa mai ta shigo ɗauka, ta jiyo sallama daga kan da za ta yi ta windo tagar ta yi arba da su Mami, amma su ba su ganta ba. Idan aka cire shekaru za a iya cewa Abdallah na biyu ne ya zo gidansu, amma sai dai wannan macen saɓanin shi. Aisha ta faɗi haka a ranta, tunda take a rayuwa ba ta taɓa ganin halartar da suka yi kama sak ba irin Abdallah da wannan baiwar Allah da bata san ko wace ce ba. Tabbas Abdallah Balarabe ne, a kamanninsa da yanayin shigarsa zaka gane haka ko bai sanar ba. Muryar Mama Hafsa ce ta doki kunnenta tana cewa a'a mu ba zama muka zo yi ba. So masu saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirin.